Bayan martanin da rundunar sojojin Najeriya ta yi, an saki mutum 11, ko kuma a ce sojoji guda 11 da aka kama a ƙasar Burkina Faso. Wanda rundunar sojojin Najeriya ta mayar da martani da cewa babu wata doka da jirginmu ya karya wajen saukan gaggawa da ya yi a ƙasar Burkina Faso, ballantana a tsare wato jirginmu, balle kuma a tsare sojojinmu. Kakakin rundunar sojojin ne ya bayyana haka, inda yake cewa jirgin yana kan hanyarsa ne ta zuwa ƙasar wato Poland a lokacin da ya yi wato ainihin saukar gaggawa a wato birnin na wato Burkina Faso a matsayin wato mataki na kariya sakamakon matsalar na'ura da suka samu. Wato an samu wato matsala ce, shine dalilin da ya sa aka wato yi saukar gaggawa ba tare da ya shirya ba. Ma'ana wannan kuskure aka samu, wanda dama kamar yadda muka ce a cikin bidiyon mu na baya, wato jirgin sun ce ya sauka ne cikin gaggawa ba tare da ya shirya ba sakamakon matsalar inji da aka samu. Suka ci gaba da cewa wato ya bayyana cewa wato jirgin ya yi wato tashi ne daga Lagos zuwa wato Portugal, wanda a yanzu haka dai sun ce suna mai ba da umarni da kuma kira ta gaggawa akan a saki sojojin Najeriya. Jim kaɗan bayan wannan ne sai kuma ga labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke cewa a yanzu haka dai Burkina Faso ta saki wato sojojin Najeriya guda 11 da ta riƙe su bayan wato saukar jirgin sojojin Najeriya. Kuma wannan jirgi shine jirgi mai ƙirar C-130 da aka ce wato ya yi wato saukar bazata. Burkina Faso ta saki jami'an sojojin guda 11 da ta tsare bayan wato saukar gaggawa da jirgin ya yi. Wannan shine labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuna yadda wato rundunar sojojin Najeriya ta nuna ɓacin ranta game da riƙe sojojinta da aka yi, daga bisani kuma aka ce an sake su a yanzu haka. Wannan dai duka ya biyo bayan wancan zancen na wato rundunar sojojin ne da suka nuna rashin jin daɗinsu da kuma nuna cewa wannan jirgi fa ba ya sauka ba ne saboda wani abu, a'a, ya sauka ne sakamakon wato yanayi na halin inji da kuma aka ce ya samu matsala. Kuma wannan jirgi ya sauka ne cikin gaggawa domin neman ceto, ma'ana sun sauka ne cikin gaggawa domin kuɓutar da kansu. Kamar yadda kuka sani, jirage da yawa suna yin haka a ƙasashe da dama, ko na jirgin matafiya ne ko na yaƙi ko na wani abu, za ka ga jirgi an ce ya yi saukan gaggawa ko ya yi ɓatan hanya ko wani abu dai makamantan haka. Duka irin wannan yana biyo baya ne sakamakon rikicewarsa ko kuma samun wani matsala a tattare da shi, sakamakon zai iya haifar da matsala idan har ba a wato sauka ɗin ba. Wannan shine dalilin da ya sa jirgin ya sauka kamar yadda suka ce. Zai iya yiwuwa ta ƙarya ce, kawai sun faɗi wannan ne a matsayin kariya gare su, kuma zai iya yiwuwa da gaske ne. Saboda abin da ya sa na faɗi wancan maganar, shi ɗan Najeriya ai already yana da wato wata ticket, takarda tashi ta musamman akan ƙarya. Zai iya yin ƙarya, zai iya son zuciya ko ma menene akan biyan buƙatarsa ko kuma ya kare kansa. Wannan shine dalilin da ya sa na faɗi wancan magana. Da haka a nan rundunar sojojin Najeriya wancan bazata ko surutun da suke yi, surutu ne wanda zai iya yiwuwa da gaske ne ya zamo zancen da suka faɗi da gaskiya ne ko kuma ya zamo na ƙarya ne. Wannan shine. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Kar a manta da yau aka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.